فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله.
قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi na wannan babban ma'aikata ta tsaro, Brigade 221 Land Army, bakin Allah da suke a nan yankin Kainji a Niger State, Nigeria, ‘yan uwa baƙi da ‘yan gida, shugabanni da mabiya da muke a cikin wannan masallaci mai albarka na sojojinmu musulmi da suke tarayyar Nigeria, da suke samun dama suke yin ibadarsu bihamdillah, musamman babban jagora Kaftin Alai Sani, Ai Sani Sale ko Sani Sale, da kuma Lieutenant Colonel J.
Sa'ad, da kuma Lieutenant Colonel S. Bello, da kuma Lieutenant Colonel A. Hussein, da kuma Lieutenant A. Bello again, da Warrant Officer Chief Imam Shehu Alhassan, da kuma Sergeant Muhammad Bello, manyan officers ɗinmu na wannan Brigade 221 a Muslim section, manya-manyan shugabanni na Borgu Local Government, musamman Alhaji Yakubu Abdullahi da Ustad Liman Aliyu Libata, sauran shugabanni, Malam Muhammad Bashir Umar, yan uwa da muka halarci wannan bagire mai albarka, security da malamanmu ɓangaren hafizan Alkur'ani, Alarama Halilu Yusuf Mamba da Alarama Fadlullahi Musa Makera, Niger State. Jama'a, muna muku gaisuwar addinin Musulunci, maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan kuka duba agogo, yana reading 4:30 kaɗan. Insha Allahu zuwa 5:30 muke son mu takaita wannan muhadara don mu karɓa tambayoyi. Insha Allah muna buƙatar dai duk abin da ya tsawo zuwa quarter to six to 6 o'clock mu zama mun dakatar da wannan muhadara. Muna roƙon Allah ya sanya albarka ga wannan majalisi namu. Yau ne 20 ga watan Ramadan, hijira shekara 1437, zai daidai da 25 ga watan Juni, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam shekara 2016. Mun gode ma Subhanahu wa Ta'ala rabonmu da wannan masallaci na wannan bariki, ina tsammani zai kai shekara 13. Gashi kuma Allah ya sake dawowa da mu. Mun gode ma Allah da wannan dama da aka samu domin mu samu shawarwari da za mu baku a ƙarƙashin nasiha, kamar yadda addinin Musulunci ya umarni a kai. Kamar yadda kuka sani, ya 'yan uwa, wannan aiki na soja a ku na musulmi, Musulunci ya ɗauke shi matsayin ribaɗi, kamar yadda nassin Alƙur'ani Allah yana ce ma musulmi: "Isbiru wa sabiru wa rabitu."
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu", ya ku inda suka yi imani, "isbiru", lalle ne ku zama sun yi hankuri a lokacin da jijjiga jiki ya kama a ɓangaren yaƙi ko ɓangaren wani abu na interview ko tsaro. Lalle ne ku zama masu haƙuri. Sannan wasabiru, kuma ku jajirce, bi ma'ana ku dage. Sannan Alƙur'ani ya ce wa rabidu, kuma ya koyi ribaɗi. Musulunci bai taɓa yadda da ragganci ba, bai taɓa kuma zowa da kasala ba, wanda wannan shine babban training da Allah ya baku na aikin soja. Allah ya ce: "Wattaqullaha la'allakum tuflihun." Lalle ku zama masu jin tsoron Allah, masu tsare shari'a, masu tsare addinin Allah, ko da kuma kuna a bakin daga. Kamar yadda kuka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓan muku tsare sallah ko da ko kuna cikin training, ko da kuna cikin atisaye.
Musulunci bai ɗauke muku sallah ba, kamar yadda Allah bai dakatar da shaiɗa a kan ku ba, to haka nan Allah kuma bai dakatar da addini a kan ku ba don kuna training. Kuma musulunci ba ƙauyen addini ba ne. Shi yasa Allah ya ce qul inna salati wa nusuki.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
La sharika la. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabban shi, ya gaya wa musulmi na duniya da cewa inna salati wa nusuki, lalle sallah da nake yi, kamar kenan prayer ko addu'a, wa nuski da kuma yanke-yanke irin yanka na layya ko hadaya ko yanka dabbobi na 'ya'yanmu da muke haihuwa, ko na walima ko na ciyar da iyali na yau da gobe, wa mahayayi da abin da ya shafi rayuwa ta ma gaba ɗaya, rayuwa ta aiki ko na soja ko na defense ko na noma kan shi ko na kiyo ko na sana'a ko na kamun kifi, dukkan shi gaba ɗaya ta hanyar da mutum zai ci abinci ya kuma riƙe iyalin shi ya ciyar da iyalinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rayuwar musulmi a cikin tsarin addini gabaki ɗayanta, hatta lokacin da zai kwanta ya bacci yana cikin addini, hatta lokacin da zai sa tufafin soja yana cikin addini, a lokacin da zai tafi kasuwa ya yi sana'a ya biɗo abincin da za ya ci yana cikin addini. Shi yasa Allah ya ce lillahi rabbil alamin. Dukkan waɗannan abubuwa ba masallaci kawai ba, in dai mutum na riƙe da la ilaha illallah to rayuwar shi tana cikin tsarin addinin musulunci. This shows that Islam is a complete way of life. Manhaja ce ta rayuwarka gaba ɗaya. It doesn't mean cewa sai in kana masallaci za a yi maka magana addini. Anywhere you are, duk inda kake ka sani kana tare da kalmar shahada, kamar yadda kana roƙon Ubangiji ya taimaka maka ga ainihi wannan aiki da kake a kan shi na tsaron ƙasa, to gaba ɗaya kana cikin tsari na addinin musulunci. Wasu bayin Allah irin ku waɗanda suka yi yaƙi magabata, babban makamin da suka yi amfani da shi tare da ba su da yawa kuma ba su yi ƙarfin ku na yaƙi ba, ba su da sojoji masu bindiga, ba su da komi sai 'yan wuƙaƙe a hannuwa, sai masu suka, sai takubba, amma haka nan suka yi yaƙi zamanin wani mugun sarki Jaluta mai son ya karya addinin musulunci, yana shigowa a ƙasa yana kashe musu yara, yana kashe musu 'ya'ya. Amma duk da haka da za su fara yaƙi ga addu'an da suka yi, wanda wannan wajibinku ne ku haddace wannan aya, wajibinku ne duk lokacin da za ku fita a fagen fama ko da training ne, to wajibi ne ku karanta wannan aya. Suna cewa rabbana afrigh alaina.
ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Abinda suka ce rabbana afrigh alaina sabaran, ya Ubangiji ka sanya mana haƙuri, ka ba mu juriya ya Allah, kuma wasabbit aqdamana, kuma Allah ka tabbatar da duga-duganmu, kada wani dalili ya zamar da mu ya Allah. Na uku, wansurna alal qaumil kafirin, ka ba mu nasara, ka ba mu rinjaye akan waɗanda suke yan waɗanda ba mu ba, Allah ka ɗora mu a kansu. Wannan aya ce ta Alƙur'ani. Hatta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da Muhammadu Rasulullah sun tafi wani yaƙi, abin nan wani gajeren yaƙi wanda ake kiran shi Badar Sugura. Lokacin da za su fita wannan yaƙi aka ce da su ku yi hattara, an yi muku mugun tanadi, Ƙuraishawa sun yi dukkan shiri da makamai masu ƙarfi da runduna mai ƙarfi. Su ma abin da suka faɗa a lokacin nan, Allah subhanahu wa ta'ala kamar da yake cewa alladhina qala lahumun nas.
الذين قال لهم جمعوا لكم فخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله بصير بالعباد.
Allah subhanahu wa ta'ala, ‘yan uwanku sojojin musulmi zamanin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, an ba su tsoro matuƙa, an tsorata su. Allah ya ce alladhina qala lahumun nas inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Lokacin da aka gaya musu sahabbai cewa ku yi hattara, Qurayshawa suna da ƙarfin runduna, suna da yawan jama'a, don haka wallahi ku ji tsoro, kada ku je ku ce za ku yaƙe su, za a ƙare da ku ƙanƙanin lokaci. Allah ya ce fa zadahum imana, wannan labari sai ya ƙara musu imani. Soja ba zai ji tsoron yaƙi ba ko bai tunanin rayuwarsa. Mutum bai cewa ai ina da mata, ina da 'ya'ya, zan yi da su. No, already kai rayuwanka sayayya ce a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan labari na tsoro da aka ba su, fa zadahum imana, sai ya ƙara musu imani. Amma su ma abin da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya ishe mu kuma madalla da mai isan mu ya zama na Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce wannan addu'a da suka karanta, yaƙin nan bai ma yiwu ba, an ji tsoron su, an ja da baya, su sun dawo gida. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, sun dawo da wata ni'ima daga wurin Allah, domin sun samu abin nan gafara Allah. Allah ya musu alkawalin aljanna bisa ga biyayya da suka yi mishi, wa fadlin, da wata falala don sun biyo kasuwa, sun yi sayayya kasuwa ta Badar, babu yaƙi, suka ɗan biya suka riko 'yan kayayyaki aka yo Madina. Saboda haka sun ci riba sosai, gashi ba a yi yaƙin ba, sun dawo da enough makamansu, sannan kuma sun dawo kuma da yadda Allah a gida, sannan kuma sun ɗan riko ma iyali ɗan wani 'yan tsaraba. Just like ka je Sierra Leone ko ka je Congo Kinshasa ko kuma ka je outside the country, ka je domin ka yi yaƙi don defending na ƙasa da ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaba'u ridwanillah, sun bi yadda Allah, Allah kuma ya yadda da su. Allah ya ce wallahu basirun bil ibad, Allah basira ne game da bayinsa. Yana yiwa maybe you ask me question cewa ai yaƙi na yanzu ba yaƙi ne na Islam ba, yaƙi ne na kariyar ƙasa. Yaƙi na kariyar ƙasa yana cike da cikin yaƙin Islam, yana cikin yaƙi na addini. Idan babu ƙasan, wa zai gina masallaci ya yi sallah? Idan babu ƙasan, wa zai yi tafsir? Idan babu ƙasan, wane ne zai yi addini? Wane ne zai yi shari'a ta musulunci? Wane ne zai je aikin haji? Babu ƙasa. Saboda haka kada wani ya ruɗe ka da wannan huɗu ba mara kyau, ya yi discouraging naka game da ba da life ɗinka game da al'amarin addini. Soja dama soja ne, asalin musulmi gaba ɗaya, dukkan wanda ya ce la ilaha illallah, to ga ka'ida ta Allah shi wannan soja ne, sai dai in kawai shi da kanshi ya lalatar da rayuwarsa. Shi yasa Qur'ani yake cewa inna Allah hashtara minal mu'minina.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Saboda me? Saboda haka subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah hashtara minal mu'minina, babu shakka Allah ya yi ciniki irin na saye da sayarwa tsakanin shi da mummunai, bai sa wani mala'iki wasi'a tsakanin shi da bayinsa ba. Allah ya ce ya yi cinikin rayuwarku already, kuma kun sayan mai da rayuwarku gaba ɗaya. An fusahun kuranku ya saye ba dukiyarku ba.
Inna Allah hashara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Ya saye ku, ya saye gidaddajinku, ya saye family ɗinku, ya saye dukiyarku gabaki ɗaya. Mi zai biya ku da shi? Allah ya ce bi anna lahumul janna. Allah ya yi muku alkawali zai ba ku gidan aljanna. Me yake son ku yi da ya sai rayuwarku? Yuqatiluna fi sabilillah, ku ci gaba da yaƙi cikin hanyar Allah, fa yaqtuluna wa yuqtalun. Yana yiwa a wurin yaƙi ku kashe, kuma ba mamaki a iya kashe ku. Ba wai abin don kuna tare da Allah, kuna musulmi, kun yi addu'a, ba dole ne ba ga Allah ya ƙyale, domin da mutuwarku da rayuwarku a wurin Allah babu wadda adda hasara. Domin kun tafi ku yi ne domin ku yi defend the life na al'umma, na jama'a gaba ɗaya. Daga cikin life ɗin nan akwai na masu wa'azi, akwai na limamai, akwai masallatai, akwai na littattafan Allah da musulunci gaba ɗaya. Saboda haka subhanahu wa ta'ala yake cewa a sanar da ku cewa wannan rayuwa da kuka yi ciniki kuka saye, Allah ya ce ku tafi zuwa yaƙi, babu damuwa, do or die, ko a kashe ku ko ku kashe. Yuqatiluna fi sabilillah fa yaqtuluna wa yuqtalun. Allah ya ce wannan wa'adan alaihi fi tawrat haqqan, wa'adan alaihi haqqan fi tawrat wal injili wal qur'an. Alƙawali ne tabban, babu wani yaudara ko ƙarya a ciki, wanda shi Allah ya yi wannan alƙawali. Ba dole sai ya zo Brigade 221 ya yi discussion da ku ko ya aiko mala'iki ba. Ga ta nan cikin Alƙur'ani. A matsayin ku na musulmi, kun yi believing game da magana Ubangijinku. Saboda ka Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya yi wannan ciniki da wannan alkawali da ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wannan alkawali na cikin Linjila, wannan alkawali na cikin Attaura, wannan alkawali yana cikin Zabura kanta, wannan alkawali yana cikin Alkur'ani. Allah ya ce kuma a tambaye ku, faman aufa bi ahadihi min Allah, wane ne ya kai Allah cika alkawali in yayi? Don haka Allah ya ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, ku yi ma junanku congratulation, ku yi ma junanku bishara da irin wannan cinikayya tsakaninku da subhanahu wa ta'ala wanda kuka kulla tsakaninku da Allah. Kai yaƙi ka yi depending don dukiya kama kawai jihadi ne. Ku diba cikin Libatul Qadi min Imam al-Buhari, asalin hadisin na Buhari ne. Wani ya zo, ɗan kasuwa ne kurum, ba ma ƙasa yake kariya ba, dukiya ce, personal dukiya, property yake kariya. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, me kake gani ya Rasulallah in wani ya tare ne da dukiyar nan a hanya ko a jeji ko a gida, yana son ya amshi wannan dukiya tawa? Annabi ya ce kakka bashi. Qala na'am, ya ce na'am ya Rasulallah. To me kake gani in ya yaƙe ni? Annabi ya ce kai ma soja ne, ka yaƙe shi. Qala na'am, ya ce to me kake gani ya Rasulallah in muka fara yaƙi ni da shi, ko da makami ko da hannuwa muka fara yaƙi da ni da shi, to idan ni kashe shi fa, alhakin ran shi fa in na kashe shi, kuma kan kariyar dukiya ba kan kariyar addini ba? Annabi ya ce in ka kashe shi dan wuta ne, saboda ya zo ne domin ya yi rahasi ne, ya attacking abin da ba haƙƙin shi ba. To ya ce ya Rasulallah, in ni ko unfortunately sai ya kashe ni? Annabi ya ce ka yi shahada. Saboda haka abin akwai denying a kanmu akan ba mu zauna muka ɗunka kakin soja ba, muna da denying. Kullum ina faɗa a membari cikin damuwan da muke da shi, rashin 'ya'yanmu ba su aikin soja. To ga abin da ake wa gudu, ga abin da ake wa gudu ya faru a Boko Haram. Idan wannan yaƙi ya zama na ba mu da ma musulmi, what will happen? Ai an tura brigade su je su kwantar da tanzoma, me za faru? Za a kakkashe mu ne, za a kakkashe mu ne. Wannan bariki maƙotanku nan ne so ga iya suka zauna tare da su muke wannan gwagwarmaya ta wa'azi. Yanzu shine Air Vice Marshal na Nigeria. Saboda haka ku tashi tsaye ga wannan lalura, ku ba da lokacinku, ku ba da ƙarfinku, kuma ku gama da addu'a. Musulunci bai amince cewa ai yanzu kuna training za ku bar azahar, za ku bar la'asar, shikenan za ku bar sallah, wai kuna yaƙi ko kuna training. Ko cikin yaƙi, ko da arwalla ko ba da arwalla ba, ko da taimama ko ba da taimama. Wani kwamanda naku ba musulmi ba ne.
Lokacin da kuke training bai amincewa ku tashi ku yi sallah, ga kuma la'asar za ta wuce. Dama abin da ya kamata, in za ku fito training ƙarfe 3 ko za ku fita ƙarfe 2, azahar ta yi irin 12:30 ko ƙarfe 1, gaba ɗaya ku yi haɗe sallolinku. Matuƙar kuna da tabbacin ba a gama training ɗin sai ba'dal maghrib, sai ku yi ƙoƙari ku yi sallar ku ta azahar, ku yi sallar la'asar, ku shiga training. Ba a ƙare ba sai 10 na dare, ba ku da problem. Sai ku gama magariba da isha'i, sai ku yi waɗannan salloli daga baya. Idan wani dalili ya sa kuma ba ku san da za a fitowa ba, sai aka yi usur kawai, aka ce maza ana buƙatar ku fito, za a je wurin wani training ko wani abu, sai ya zamana kuna cikin sahu, kun yi attention, babu halin mutum ya ɗaga, kuma ba a yi ka yi magana ba, to za ka yi sallar ka tsaye. Sai ya zamana inda ka yi facing ɓangaren wawa ne, kuma babu ƙibla a wajen, babu komai. Wannan Allah tana wurin ƙibla. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani, aina ma tuwallu.
فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Allah ya ce fa aina ma tuwallu, duk inda kuka juya kuna fareti, sometimes kuna north, sometimes kuna east, sometimes kuna west, sometimes kuna wa hakaza, dukkan musulunci ya yahe maku. Kai dai a zuciyanka kana nan kana sallah, inda ake karatu kana karatu a ranka da yadda ba za a iya jin sautinka ba. A lokacin da ya kamata ka yi ruku'i, zuciyanka ne zai yi ruku'i, ba gangan jikinka ba, saboda za su yi maka duka, za su baka bala'in wahala. Don haka cikin ruku'in nan ana yi, ko da ko ana kana magana left, right, left, to ciki kuma kana karatu, babu damuwa. Da haka ake sallah a heart kawai, ya zama daidai da kai da wanda a cikin asibiti kwance akan gado. Musulunci ga training ɗin da ya mai, haka za ka yi sallah. Amma musulunci bai yahe muku sallah ta wuce wai ku ɗora haɗa salloli uku, huɗu, biyar. Wallahi musulunci bai yadda muku ba, bai yadda muku ba, don ba mamaki cikin yaƙin za ku mutu, ba mamaki cikin training ɗin rayuwarku ta tsaya. Don haka addini babu lokacin da babu shi. Dole za ku yi sallah da ya sawaka. In kun je Sierra Leone ne, ko kun je Congo Kinshasa, ko kun je wata ƙasa da ake yaƙi a duniya da duniya, dole ne za ku dinga haɗa salloli kuma ƙasaru. Za ku dinga yin ƙasaru. Kada ku ce watan mu uku ko watan ku uku, za ku ci gaba da ƙasaru har lokacin da kuka samu hankali, kuka dawo gida, kuka samu natsuwa, kamar yadda Allah ya ce fa idza
وإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kiftum, in tsoro ya kama ku, kuna tsoron a bullo muku dama da hagu, ana iya karewa da ku, farijalan aw rukbana, ku yi sallah kuna tafiya mashiyan, ko da cikin mota ne ku yi sallah, in ji Allah, kuma ba a ranka ta yi an dawo gida. Shi ne rijalan, kuna tafiya, kuna kan tafiya ku yi sallah, aw rukbanan, ko kuna kan sama, ko da ɗaya abin ga jirgin sama ne, ku yi sallah, kada ku bari lokaci ya wuce. Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah wajiba ce, dole ne, it is a compulsory issue, babu sauƙi a kanta ga dukkan wanda an mummuni wallahi. Don haka ta yadda ya sawaka duk yi. Sai ƙarshe Allah ya ce idan hankalinku ya kwanta, an dawo bariki ko an dawo masauki, an ba ku ɗan lokacin da za ku ɗan yi rest kaɗan, to Allah ya ce ku yi sallan nan kamar yadda shari'a ta umarce ku da ku yi. Wannan ba ya haɗa da ku kai kaɗai ba, har da irin motocin nan Brazil Motors waɗanda suke lodi daga Sokoto, daga Niger, Abuja, Kano. Musulmi sun yi sakaci, irin wannan arziki ba hannunsu yake ba, yana hannun anna ne. Don haka irin waɗannan motoci sun yi lodi, ba su fakin ko ina sai dai irin Onitsha ko Okene ko kuma something like that a Lokoja su tsaya, kuma just 15 minutes, 15 minutes kawai. To irin wannan dama musulunci ya baka dama, in ka sauka, maimakon ka yi sallah, kar ka tsaya sallah, ka ci abinci, don dokar su kenan. Just 15 minutes za a koma mota. In ka shiga ta, in baka shiga ba, dukiyarka Kayanka duka an tafi da su kuma that's all. Ba mamaki ID card ɗinka, document ɗinka, wani abubuwa na kuɗinka, transportation, da kila 'yan wasu saƙonni suna cikin jaka. Kaga rayuwanka zai shiga wani matsala. Kuma gashi 15 minutes kawai suke tsayawa. Na shiga irin motocin da za mu je da'awa Asaba da kuma kudu maso gabas da kuma kudu maso kudu. Na ga irin wannan. Don haka musulmi suna samun matsala, sai mutum ya ce, "To ai annan nan ba su bari, don haka dole sai na ta gida." Wallahi musulunci bai yadda ba. Hadisin Jabir bin Abdullah yana cewa bainar rajul wa bainar shirki wal kufur tarku sala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abin da zai hana ka zama kahiri, abin da zai raba janna tsakanin kafirci da shirkanka, wallahi barin sallah. Kana barin sallah, wallahi musuluncin ka ya warware. Don haka wannan 15 minutes zai ishe ka kai ɗahara, zai ishe ka kai arwalla, zai ishe ka kaɗan sai take away ko kaɗan ci abinci kaɗan. In ka shiga mota sai ka yi sallaka a cikin mota. Duk inda ta duba kuma babu ruwanka. In ta iya mata dibi Enugu, babu ruwanka. Amma dai ka yi wasa da addini, ka yi wasa da Allahnka, ka yi wasa da littafinka, wannan babu. Saboda haka dole you should take note on this. Don haka bayin Allah waɗanda suke ruɗan ku, suna discouraging naku game da wannan al'amari, maganan albashi, ba saboda albashi ake shiga soja ba, ba saboda albashi ba. Duk abun da ya shafi tsaron ƙasa, muhimmancin shi wallahi ya fi ƙarfin muhimmancin salary. Illa dai dole zan kana da ɗan wani abu na salary, saboda mi? Saboda kai ma kana da family, kana da children. If not because of that, sannan kai ma kana cin abinci. Tunda kana cin abinci ya zama wajibi, dole kana buƙatar ɗan wani abu don ka ci, don ba ka iya surviving baka ci abinci ba. In ba don wannan ba, wannan rayuwarka gaba ɗayanta rayuwa ce wadda a sayayya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba dole sai da ɗahara ba. Akwai wani issue da muke hasarar sojoji a yau, shine oga ɗinka ya ce ka sayo mai giya. Go and buy it. You should go and buy it. Ka tsaya kana tambayar liman wai to ai annabi ya ce Allah ne mutum 10. You are very stupid. Kai mutum ne wanda kake depending na addinin Allah gaba ɗaya da life na musulmi da ƙasa, ka tsaya tunanin je ka sawo ka bashi. Ai Allah ya ga abin da ke ranka. To ran da Allah yi ka wagaha ba shi kenan. Al'amari na rayuwa, musulunci kamar da na faɗa muku ba ƙauyen addini ba ne. Look, voice na mace da al'aura ne. Na je wani junction na Bauchi wajen Darazo, sai ni ga sojoji, lokacin akwai road blocks, sai ni hangi wata mace, wata fara doguwa, tana da kayan soja, ta yi riƙe bindiga. Na ce direba na yi parking. Ina zuwa ni ce, "Ke zo." Ta ce, "What?" Na ce, I say, "Come, I want see you." To abun da ya bani sha'awa da ita, kawai bindiga kawai ta gyara sai ta zo wurina. Na ce, "So you are a woman and you are also among the land army?" Ta ce, "Yes. What do you want me to do?" Na ce, "Eh?" Wallahi, I'm very, very much happy. Na ji daɗi, na jinjina mata. Na ce, "Allah ya maki albarka." Ta ce, "Amin. Thank you very much." Ta koma. Tafiyan ma an kaga tafiyan sai ka ce Alili ba ta ya ci ya ƙoshi. Sai wasu malamai na cewa ai uniform ɗin ba ta da hijabi. Wannan rayuwa da kuke gani, kun gani duniya fa ta canza fa. Duniya ta canza, ba duniyar dorita muke kanta ba yau, ba duniya annabawa muke kanta a yau ba. Kuma bai yiwa a ce shikenan sai mu yi saranda, mu bar maƙotanmu su je su mamaye, ba zai yiwu ba. Don haka yau in aikin hajji mace za ta tafi, wallahi sai an yi caje ta, sai an dubi jikinta airport.
Wurin screening ma sai an duba an ga me ke jikinta. Za a caji gabanta, za a caji bayanta, za a caji ko ina nata. Because of that, ya zama lalura matan musulmi su shiga irin waɗannan ayyuka. Ya zama dole su shiga waɗannan ayyuka. Idan matanmu na gidaje suna faɗa, faɗan da suke ana ɗaukar su ana kai su police station, kishiya da kishiya, ba a sa su cell, dole sai an caje su. In babu mace police ba, akwai matsala. Ga matanmu suna aihuwa, in ba mu da mata asibiti ya za a yi? Sannan aka kaddara gidan rediyo da talabishin, ƙa'idar dokar Turawa ta yau a duniya, dole ne wannan quota system ne, dole akwai, dole sai da mata. To idan an ce gaba ɗaya matan musulmi ba za su shiga waɗannan abubuwa ba, duk inda adda wani quota system kenan anna mata za su yi ko ba za su yi ba? Za su yi. Tun da za su shiga su su mamaye, to in suka mamaye wannan wurin gaba ɗaya, za su kwashi matanmu mu kuma arha arha. Don haka dole akwai buƙatar wannan matanmu su shiga a kan lalura, ba inda za mu yi. Shi yasa wannan rayuwa da kwaɗayin abin da ke cikinta ba shine ke gabanmu ba. Allah yana cewa wa amma man khafa maqama rabbih.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah yana cewa fa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron tsayi gaban ubangijin shi ranar alkiyama, for judgment. Don haka wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ma rayuwarsu aiki da son zuciya. Subhanahu wa ta'ala ya ce to a gaya mashi fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce makomansa. Ma damar kana son abu za ka kau da kai saboda neman yadda Allah, kana son abu za ka kau da kai saboda ka samu aljanna, to babu shakka Ubangiji ya yi maka alkawali zai taimaka maka, zai gafarta maka. Ya ce amma na biyu, wa amma man
وأما من بخل واستغنى وكذب فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Subhanahu wa ta'ala ya ce amma kuma man taga, wanda ya sa ɗagawa bai iya yin addini, wastagana, ya wadatu da kai ne, don haka bai buƙatar komi a wurin Allah, don haka bai sallah, bai azumi, shi dai gashi nan kawai. Allah ya ce wa asarar hayatar duniya, ya fi zaɓen rayuwar duniya. Shi iyaka ta inda yana ci yana ƙoshi, that's all. Ba ruwa ne da maganar sallah ko wani maganar ibada, babu ruwan shi. Allah ya ce fa innal jahima hiyal ma'awa. In mutum ya mutu, wata jahannama ita an makoman shi. Ba wani uzuri da Allah zai ma abin da yasa bani sallah ga mai gidana kai ya ga ina sallah, mai gidanka ya ga kana sallah shi, so what? So what? Ma damar ba cikin training ake ba. Wannan doka ce ta ƙasa, ta constitution na ƙasa gaba ɗaya, kuma doka ce ta constitution na soja, shine dalili. Amma abin da ya shafi zamantakewa ka da mai gida, kada ka ce bari in ba musulunci don in daɗaɗa mishi rayuwa. In dai don kwaɗan duniya ne, Allah zai sa ya yi waje da kai, ya yi waje da kai, sannan kuma Ubangiji ya maka walakanci. Shi yasa Allah ya ce suratu Ala, bal tu'siruna al-hayata ad-dunya.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Allah ya ce bal tu'siruna al-hayata ad-dunya. A'a, wasu daga cikin ku dai kawai sun fi zaɓen rayuwar duniya ne. Wani kawai shi ya fi zaɓen rayuwar duniya. Wal akhiratu khairun wa abqa. Mutum yayi aiki domin lahira shi, wallahi shi ya fi alkhairi, don lahira ita ke wanzuwa, ita ce a gida wanda a permanent. Wannan just temporary ne kawai. Kuma abin in ka ce baka addini, wai kai soja ne baka sallah, to bai wuce kila 40 35 years, wallahi a zo kawai a yi maka compulsory retirement, kuma shi kenan ka koma ga kanan ga kanan.
Amma riƙe Allah, ko da kana cikin wannan lalura, Ubangiji ya san kana cikin wani lalura, amma kuma baka manta da shi ba. Hadisi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ta'arraf ila Allah fi riha ya'rifuka fi shidda." Yi ƙoƙari ka zo kusa ga Allah ta hanyar ibada, ta hanyar addini, Allah ya san ka a lokacin da kake cikin wadata, kake cikin walwala. Ya'rifuka fi shidda, ranar da wahala ya zo maka, in ka ce wayo Allah, ka ce ya Rabb, Rabbana, Allah zai saurare ka. Saboda ka balle yanzu duniya lokaci ne na addini. Kuna haɗuwa da sojojin Saudi Arabia, yan uwanku, kuna ganin su suna sallah, suna komai, amma kuma ba su ajiye kaki ba. Allah ya gafarta ma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda shi ne ya matsa ma musulmi mu, babu shakka sai an shiga wannan aiki na security, sai an shiga soja, sai an yi kaza. Bayan da mutanen mu local men ne, suna kallon aikin soja kamar wani abu na Yahudanci, kamar wani abu mara kyau. To gashi ne yanzu ana cin riba, gashi ne suna ta godiya. An ce ai hanya tana da soja, cikin dare ma sai su ɗauki kayan su su bi hanya. In aka ce aya ko road block na sojoji wajen, cikin dare sai a gansu cikin natsuwa. To inda ba mu da suha kuma wannan makamai da Allah ya ce a aje, wa yake da izinin aje makami yanzu? Amma in ka shiga da wannan kaki, officially sai a baka, kai ma ka riƙa. Ran da ka ga wurin taimakawa, kai ma ka taimaka. Gashi nan a titunan mu na Najeriya muna samun taimakawa akan hanyoyi, saboda mi? Akwai musulmi ɗaya a road block. Da mun zo da motar wa'azi, sai kaga kawai an ce kai, wuce. Akwai wani wuri da aka je, mota ne aka zo da ita, mota mu ta working committee. Direba na yana zuwa, kayan wa'azinmu ne ke cike na ƙasa, za a tafi Abuja. Kawai sai wani soja wanda yake ba musulmi ba ne, sai da ya hange ta ya karanta, don akwai Turanci, National Working Committee, sai ce kawai a dakatar da mota. Ana dakatar da mota ne, ce wallahi sai an buɗe an hidda duk kayan, ya ga abin da a ciki. Haka wani musulmi soja ya taso ya ce, "Kai, mota waye?" Sai ya ce, "Wannan mota ne na ofishin Sheikh Abubakar Giro." Ya ce, "Go now." Wallahi soja ne ce, Why behaving like this?" Sai ya buga ma direba na tsawa. Direba ya hawa ya ja mota, ya ce, "Ai ɗazu mota ta biyo ne ta Christian Motors, ka yi checking ɗinta? Yanzu don ta musulmi ta biyo, don haka ya wuce, duk ma a yi ta wucewa gaba ɗaya." To ka kaddara ba mu da kowa a cikin irin waɗannan ayyuka, how can we survive? Ya za mu teran Juma'a mu samu mu yi sallah? Saboda haka rayuwar duniya, mutum ya bar rayuwar shi kawai ga Allah, ya dage, amma kuma yi ƙoƙari ya yi addini. Allah ya ce: "Ilamu annamal hayatud duniya."
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب
أعجب الكفار نباته.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوانا، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ilamu", wallahi ku sani wannan rayuwa banza ce. Annamal hayatud dunya lahawun wa la'ibun. Ita wannan rayuwar duniya wallahi just like wargin yara. Yara za su ga an yi ruwan sama, su fito waje su samu yashi, suna 'yan ɗakuna, hadda buge-buge, hadda faɗa, ya take min ɗaki, ya yi kaza, a yi ta rabonsu wurin 'yan buɗe wasan banza. Amma in zuwa an jima sun ka je wato da kansu ka tattakewa su yi ta taya su ta gida su samu breakfast. Saboda ka Allah ya ce wallahi haka nan na duniya take, la'ibun wa lahawun, wasa ce irin ta yara da gida ne na shagala kawai. Wa zinatun, Allah ce gida ne na kawa kawai, mutum ya ɗora wani ɗan kawace kawace yana kyalkyalin banza dohi. Wa tafakhurun, da kuma alfahari, wa taqasirun bainakum fil amwali wal aulad, ga yawan alfahari, ni a kaza, ni adda kaza, na mallaki kaza. Shi ɗaya ne kawai a duniya, in mutuwa ta zo, that's all. Cikin ɗan farin kyalle za a rufe ka, kowa ya tafi kawai.
Da kuma alfahari na yawan tara dukiya da gidaddaji da motoci da me, fil amwali wal aulad, ta hanyar dukiya da kuma 'ya'ya. Allah ya ce banza, kamar salin ghais, ya yi kama da ruwan sama, girgije. A jabal kufar da batuhu, an yi ruwa ya daki ƙasa, shuka ta fito, mai gona ya zo yana lib yana kallo, yana jin daɗi, yana murna, ai gona ta bana shinkafa ta yi kyau, menene, yana kuri. Amma me zai faru zuwa wani lokaci? Da gero da dawa sun mai hiju da masara, sai ka iske sun bushe. Da ga ta fil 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 fil, gwanin sha'awa, amma yanzu gashi ta bushe kuma. Fatarahu musfarran, sun gashi ta koma kamar yalo, kamar ɗorawa. Da tana tsaye, yanzu kuma ta yi sujada, ta duka ƙasa, ta sunkuya. Wanga kare ya faɗi na, wanga kare ya faɗi yamma, wanga ya faɗi kudu, wanga ya faɗi arewa, wani ya duka ƙasa, ta bushe, ba ta da ƙarfi, ga ta nan saɓanin da, ba ta ma iya riƙon kanta. Haka duniya take. Sun mai kunu khutama, amma a ƙarshe abin da zai faru, ta zama kamar karmami, ta bushe, an zazzage, dabbobi kuma suna tattakewa. Shine duniya kawai. Kuma in ji Allah ya ce in ba a yi addini ba, wa fil akhirati azabun shadidun, a lahira akwai azaba mai tsanani, sannan kuma wa magfiratu, akwai gafaran Allah, min Allah, daga wurinsa, wa ridwana, da kuma yadda Allah ga waɗanda suka riƙe addini ta kowane irin abin ga circumstances, suka riƙe addini, suka riƙe musulunci, suka riƙe, ba su wasa da addinin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna da wata gafara. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, a hadisin da aka ruwaito shi daga Imamu Ahmad da Nisa'i, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa law kanat ad-dunya inda Allahi misl ba'udatin ma saka kafiran shurbata ma. Inda duniyan nan a wurin Allah ta yi misalin fifikin sauro, janaha ba'udin, girmanta, darajarta ta kai fifikin sauro, da Allah haka ya ɗau duniya tana da wata kima kamar kimata har ta kai fifikin sauro, Annabi ya ce wallahi da kafiri ba a bari ya sha ruwa ba. Amma saboda duniya Allah ya ɗauke ta banza yohi, don haka yasa ake ba da dama musulmi ya mallake ta, wanda ma ba musulmi ba ya mallake ta. Bal ma za ku ga duniya waɗanda suka fi kowa tattalin arziki, world super powers, gaba ɗayansu ma za ka iske mafi yawancinsu ba musulmai ba ne. Mafi yawa ba su suke da ƙarfin mulki a duniya ba. Amma kuma ku je ku diba tattalin arzikin Allah na duniya, babu inda an ka aje shi sai ƙasar da musulmi suke, nan ya fi yawa. Ku yi amfani da ƙasar ku ta Najeriya, ku diba ku gani population na musulunci da akwai a Najeriya, jihadi da aka yi zamanin su Shehu Usman bin Fodio. Ku diba, Najeriya tana cikin waɗanda suke da ƙarfin arziki na mai, na tattalin mineral resources. Sannan in ka je Saudi Arabia, tana ɗaya daga cikin inda Allah ya ajiye mai ƙasa. Da Turawa sun shiga Saudiya, sai suka ga kai, wannan yashi ɗaya na bai da wani fa'ida, don haka yasa ba su damu da ƙasar ba, har Allah ya karfafe ta ta kai inda ta kai. Ashe mai na nan ƙasa, Allah ya ɓoye, ba su gani ba. Sannan ka je ka gani Iraq, ƙasa ce ta musulmai, nan annabawa sun yi zama wajen. Je ka iske man da akwai ƙasa ɓoye, Allah ya ɓoye shi, ya samar da waɗannan bayan Allah musulmi a wannan ƙasa ta Iraq. Ka je Libya, ƙasa ce ta musulmi, Allah ya ɓoye arzikin mai ƙasa, je ka duba ka gani. Sannan ka je Iran, ka ga yadda Allah ya ɓoye mai ƙasa. Ka je Angola, wa hakaza. Amma ka je ƙasashen da ba na musulmi ba, aslan majority ɗinsu ba musulmi ba ne, ka je ka gani. Haɗin kanmu ne ya zama da matsala, shi yasa ka gama har suna iya numfashi a cikin rayuwa. In ba shi ba, tsarin Allah, duk mafi yawan tattalin arziki na ƙasa na duniyar yau duk bai wuce mai ba da abin da ya shafi uranium. Dukkanin shi, mafi rinjayen shi ƙasar musulmi ake samo shi. Abu ne ɗan kaɗan za ka iske shi ƙasar da ba na musulmi ba sun mallake shi. Ko shi in ka duba kana iya iske inda an ka ɗebo shi, asalin wannan rijiyar cikin wata ƙasa ta musulmi yake, sai dai in an karɓe musu daga baya. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya fake addinin shi, Kada ku yi wasa da addininku. Sannan ga lokuta kuna fuskanta na Lailatul Qadri. Mazajenku, musamman ku mata, kuna da buƙatar ku raye dare don ku roƙa ma mazajenku. Ku kanku kuna da buƙatar ku tashi tsaye don ku samu ku nemi yadda Allah, ku nemi abinci a wajen Allah cikin wa'yanga kwananaki guda 10. Cikinsu ne Allah ke budget na shekara. Ciki Allah ke budget na shekara cikin daren Lailatul Qadr. Wani daga cikin ku cikin wanga lokaci za a rubuta mai ɗaukaka, wani ko za a rubuta mai tsiya, Allah ya kiyaye. Wani za a rubuta mai promotion, wani za a rubuta mai dismissal, Allah ya kiyaye. Wani za a rubuta mai abinci, wani za a rubuta mai yunwa. Wani za a rubuta mai lafiya cikin wannan shekara, wani za a kaddara mai ciwo, Allah kuma zai jarrabai da ciwon ya kama shi, Allah ya kiyaye. Wani za a bashi dama ya aihu, wani za a hana mai aihuwa. Wani za a sa shi aljanna, wani wuta za a sa shi. Wannan shekara baje ne na Allah, fiha yufraqu kullu amrin hakim, amran min indina inna kunna mursalin. Saboda haka wannan baje na Allah lokacin biɗar shi yayi. Kun ga yau 20 ga wata, zaman yau 20 ga wata ana biɗan Lailatul Qadari. Dama 21 da 23 da 25 da 27 da 29, amma an fi son a biɗa gaba ɗaya. To yau shine dare na farko, don wanga dare na magariba yau na 21 ne, ba na 20 ba ne. Na daren 20 ya riga ya wuce, tun da muka yi subahin dare na 20 ya ƙare, yini na 20 na muke ciki yanzu. Don haka an jima in magariba ta yi, to dare ne na 21. Don haka daga wanga magariba yau za ku fara biɗan Lailatul Qadri. Kuma akwai buƙata ƙwarai cikin ƙasarmu Najeriya, akwai buƙata bayan kanmu ƙasarmu da yanayin ƙasarmu da tsoro da ake ciki na karyewar tattalin arziki. Kuma ku diba inda Allah ya tuha muku asiri. Je Maiduguri ka ga ikon Allah, ka je ka ga 'yan gudun hijira sama da 100,000 nawa. Da mutum na da arziki, yana da wadata, sai an zo gida ne alhaji a samu garai. Wallahi yanzu gashi nan ya koma bai san inda tsoho yake ba, mata ba ta san inda miji yake ba, ga 'ya'ya cikin wani hali. Ku kuna ne riƙe da 'ya'yanku, kuna buƙatar ku roƙi Allah ya ci gaba da tuha muku asiri. Don ba mamaki wa'yance ne da kuke gani cikinsu har akwai sojoji fa da aka kama, akwai 'ya'yan sojoji da matansu cikin yaƙin Maiduguri. Babu wanda fitina ba ta iya kaiwa gare in dai ta riga ta zo, kamar yadda Allah ya faɗa. Don haka kuna da buƙatar ku riƙe kwanakin nan guda 9, ku yi duk abin da za ku yi wurin Allah. Akwai zikiri, akwai tasbihi, qira'atul Qur'an, istighfari. Kuna buƙatar sadaka cikin wanga lokaci, kuna buƙatar ƙara kyautatawa na maƙotanku da marayu wa haka za ko Allah na sa ku dace da wannan lokaci. Musamman in mutum zai samu magariba a masallaci, ya samu isha a masallaci, sannan kuma ana buƙatar ya samu a subahin a masallaci. In Allah ya da ko Lailatul Qadr ta bayyana, ana tsammani ya dace da ita. Musamman wanga lokaci ana tafsir, ana yin wa'azi. Idan mutum ya samu damar yayi attending, kaga kila a lokacin duka, ballantana kuna iya dama ku zo masallaci ku yi tahajjud, kuna da dama cikin ɗakunan ku ku diga na filfili da daddare, raka'a 2, raka'a 4, raka'a 6, raka'a 8, a rufe da wuturi, gwargwadon abin da ya sawaka. Al'amarin wannan lokaci har da mata masu haila ba a ɗauke musu ba. Abin da kawai kila ba za ki iyawa ba, ki ɗauko irin wannan Alƙur'ani Bakar zuwa Nas kina haila ki ce za ki riƙa. Shine wasu malamai suka ce akwai ƙyamar haka saboda tsarkin shi, amma ba a yi miki doka ki ɗauki handset ki yi rikodin Ƙur'ani Bakar zuwa Nas. A cikin wannan handset za ki iya browsing ki jawo Suratul Baqara, ki riƙa handset ki karanta. Wannan ba Ƙur'ani ba ne, babu wata doka daga wurin Allah akan wannan. Sannan kuma in ki haddace shi kuma, ko da ba ki da shi ga handset, ki haddace kuma kina dama ki dinga tilawarsa. Kuma ba a hana ki riƙa tasbaha ba. Ina cikin kuskuren matanmu, kina iya riƙa tasbaha, ana nan cikin masallaci ana sallah, kina can gefe cikin rihaba, outside the masjid, outside the mosque, kina zaune kina subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
In mutum ya karanta ta sau 10, kamar yayi nafila raka'a biyu. Sannan ga na biyu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lada 100 da yahe zunubi 100 da aminci daga wurin Allah. In mutum ya mutu nan kuma ya shiga aljanna, za a kare shi daga shaidan. Sannan abin da duk ya roƙa wurin Allah, Allah zai saurare shi. Sannan ga istighfari, ga la ilaha illallah, ga salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'in ga duka mai haila na yi, mai jinin biki na yi. Don haka kada wanda ya bari ya hasara na wannan azumi. Sannan ma ko kina haila, ai kina da damar ki ciyar da wani mai azumi makwacinku, ta yadda za ki samu ladan azumi. Balle wannan haila da ta hana ki azumi, za a rubuta azumi yayi. Kuma gashi in Ramadan ya wuce za ki ranka, kin ga welcome. To Allah ya taimake mu. Akwai time ko? Saboda tambayoyi da akwai shine ya kamata mu takaita insha Allah. Muna godiya da kuka ba mu izini muka shigo wannan bariki. Kamar yadda ni faɗa, getting to 13 years ban samu daman dawowa na ha'in shigo wannan bariki ba. Kuma asalin wanda ya yi sanadin ma shigowa na, gashi kuma na taran Kaduna, Allah ya mai rasuwa, shine yayan Kanal Buba Marwa Adamu. Lokacin inda liman ko babu shakka na shigo nan, alhamdulillah. Kuma sai dai na ga akwai ci gaba, yawan kuda bai kai haka ba ko. Wannan ya nuna akwai ci gaba sosai ga al'amarin barikin mu. Muna roƙon Allah shi tsare ku, ya taimaka muku, kuma Allah ya maku albarka. Ku yi haƙuri ga tambayoyi da za mu amsa gwargwadon hali. Wallahu alam. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambayoyinmu suna da yawa kuma na bi su dukkanmu muhimmai ne. Amma insha Allahu za mu bi wanda ya fara kawa shi za mu fara karanta daidai gwargwadon da muka yi matsaya insha Allahu. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam, shin da gaske ne idan yaro ƙarami wanda bai yi wayo ba ya mari mahaifiyarsa sai ta bugi hannun? In ba haka ba wai ba kyau?"
Mari a bugun dai da ya mata kan dai babu kyau, amma dai yaro ne bai da alkalami. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutum uku an ɗauke musu alƙalumma. Na farko mahaukaci, ba a komi yayi. Don haka in ki ga mahaukaci da ya kana da kuɗi, ɗauke kuɗinka. Ko ka yi shanye tuwahi, ga mahaukaci zuwa, yana gani sai ya ce, "Ai kai ban da tuwahi, ko ga tuwahi," sai ya kwashe, ko ya te ya sai suwa, ko ya ƙone, ko ya zuba cikin wuta ko rijiya. A wurin Allah ba a rubuta komi, ba yi laifi ba. Haka nan ƙaramin yaro, komi ya yi, ko ya bugi uwa ta, ya mare ta, ya ɓace ta a matsaya ta na goyo, ko yaro bai balaga ba, Allah bai rubuta komi. Kai ki saboda zaki ki gyara shi. Saboda haka babu laifi. Kuma balle in ya ɓace ki, ai ba ɓacin kina yi ba, shi ɗauka ya kai wani abu na kawai aka yi na ban dariya. Don haka in ki ga ya ɗan mare ki, za ki ga ai in ki jaya huska ya fashe da dariya. Saboda haka za ku yi haƙuri. Akwai cizon mama ga jariri, magana ce sai an bugi hannu ne, wannan al'adu ne kawai na banza dohi, babu wata matsala ga wannan yaro. Iyaka za ki ce mai Allah ya maka albarka. Har in ya fara dan wayo wayo, ya dan fara gwadawa, sai a dan lullusai, har ma shi ma ya fara gane an shigo 221. Saboda ka wannan al'ada ce, kuma ba daidai ba ne a bugi hannu ne don wata manufa. Na.
Wannan ta ce, "Malam, menene matsayin auren da mijin auren da ya rubuta saki wa matansa ya kuma ɓoye takardan? Rannan tana bincike ta ga takardar, tana bincike sai ta ga takardar."
To ke ja ma kanki mugun abu. Dama wani bincike bai kamata a yi ba. Ai dama ga ka'idar zaman aure da miji, kuskuren mata shine mafi yawan 'yan takardu da suke gani a je, sai mace wai sai ta buɗe ta gami a ciki. Ita da tunaninta Da tunaninta wai ko wata masoyiya ta yi ma wasiƙa, ko da ta buɗe he ta ga mugun abu. Saboda haka auren nan ya saki ya tabbata. Amma da ya ɓoye takarda kowa bai sani ba, sai ya canza shawara, shikenan wannan rubutun sai ya ƙone, shikenan ya ƙume zaƙi ne, saki bai tabbata ba. Amma in ya aje har ta tone-tone, ta tono ma kanta, to shikenan saki ya tabbata.
A malam, wannan addu'a ne akan sun ji labarin rasuwan yarka, Allah ya gafarta mata ya sa ta aljanna. Wannan kuma malam addu'a take nema akan jini ya ƙi yanke mata kusan wata 3 kenan tana fama da cikin wannan ita ma.
Muna fatan addu'a ga dukkanin musulmi gaba ɗaya akan wannan condition, Allah ya yassare miki ya ba da lafiya. Sai dai akwai magunguna da yawa yanzu da ake samu ƙwarai a hospital sosai, ko akwai ci gaba da kuma tiyata da ake wanda zai iya tsaye da wannan. Muna fata Allah ya baki lafiya kuma Allah ya yassare ta kuma Hajiya Amira kamar yadda ke faɗa, Allah ya gafarta mata. Na'am.
Ce malam, shin ya halatta musulmi ya je gurin wanda ba musulmi ba ya masa addu'a?
To abinda Qur'ani ya gaya mana ya ce addu'a kahiri Allah bai sauraron ta. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Allah ya ce addu'a kafiri shirme ɗaya na. Halan ya yi addu'a. Mutumin da ka ruhe ido kaga tun nan an yi mugun abu. Mai son ya musulmi ya tafi wuri na shi mai addu'a. To wace addu'a zai yi mai ya ruhe ido? Sannan mi zai faɗi? Ƙa'idojin addu'a ko guda kahiri bai iya ba. Bai iya komi, bai iya ba. Saboda haka nan dambala ta kawai, dambala ce kawai. Saboda haka haramun ne, kuma kenan ya yi imani da addini ne. Shine the most dangerous believing. Tunda har ya yadda ya taya mai addu'a, kenan ya yadda da addini ne yana da kyau. To wannan an samu bala'i wallahi. Kuma balle wacce addu'a ya mutane da ka taruwa suna ta taɓi da waƙa, taɓi ɗaya na da waƙa. Saboda haka wannan gaskiya haramun ne abadan. Abin da ya kamata mutum ya tai wurin musulmi ɗan uwa ne ya mai addu'a, kamar yadda annabi ya ga su Sayyidina Umar da suna umara, sai ya ce da shi Allah tansana fi du'a, kada ka manta da mu cikin addu'a. Har da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Umar in an je wurin tawaf kada a manta a yi mana addu'a. Don haka mutum zai roki addu'a ga musulmai yan uwan shi, ko kuma ga musulmi mara lafiya wanda a asibiti, shi ma in yayi maka addu'a tana da ƙarfi ƙwarai, ko kuma wanda ke cikin azumi, ko kuma wanda ya sha ruwa, duka addu'o'insu tana karɓa, ko kuma matafiya, wallahu a'lam, ko kuma marayi. Marayi in yi maka addu'a, in dai zai iya ma addu'a, to ita ma tana da tasiri ƙwarai. Na'am.
Ce malam, ya halatta matar da ta tsufa ta je sallan idi?
A hadda budurwar mata tana iya zuwa sallan idi. Musulunci ya halatta muku guje idi. Ana zuwa zamanin annabi, yanzu ma shari'a ta yadda ku tafi abin nan, sai dai idan wani uzuri ya tawaye to shikenan. Aisha radiyallahu anha ta so ta hana mata zuwa idi da zuwa juma'a, ta ce kai, inda annabi na da rai da ya hana. Kenan ya nuna babu wanda adda iko ya hana. Kuma annabi ya ce la tamna'u amma Allahi masajidallah wa buyutihinna khairul lahunna. Kada ku hana mata bayan Allah su je wurin masallaci su yi ibada, amma da sun yi ibada su cikin ɗaki da yafi. Don haka idan ta zauna ɗakin ta ina yiwuwa ya fi kyau, amma kuma in ta ce tana so ta zo masallaci, ko babban mata ce mai lokacinta ko tsohuwa, wannan duka ba a hana su, alhamdulillah.
A malam, wannan ta ce tana son ƙarin bayani akan zakatul fitri, ko da gero da dawa ko sai abin da mutum yake ci kamar shinkafa da masara.
Abin da dai ya fi yawa cikin abincin wannan area, kamar nan ina tsammanin me ya fi yawa libata, masara ko dawa? Da kusan dukansu ko masara da dawa, eh? Don haka ba laifi, ba damuwa, ana iya cirewa cikin masara, ana iya cirewa cikin abin nan dawa, ana iya cirewa cikin hatsi, gero kenan, ana iya ba da garin Garin masara, ana iya ba da gote, ana kuma iya ba da garin doya ko? Garin doya shi ma yana yi. Ba damuwa, duka ana iya yi gwargwadon iko.
Malam, wannan ce ina rashin lafiya tun bara har zuwa bana, in zan rama azumi na ya zan rama shi?
Wannan rashin lafiya ya kamata ki shawarci likitanki. Yana yiwa kila ciwo ne wanda babu magana rankon azumi a kai ne, sai dai in shekara aka yi amma yanzu an warke kwata-kwata, to alhamdulillahi za ki ranka gwargwadon yadda za ki iya. Rankon azumi ba dole sai gaba ɗaya ba, kina iya ki kwana 3, 5 ki huta, wani wata ki kwana 3, 5 ki huta, har ki gama na bara da kuma na bana. In kuma ciwon na nan hawa yau bana ba a warke ba, to ba azumin bana sai ki ciyar. Ya nuna ciwon yana da nauyin da za a iya cewa a ranka bayan Ramadan, don Ramadan ɗin bara ya wuce ba a warke ba, ga Ramadan ɗin bana, don haka bana ciyarwa ya kamata a yi. Alhamdulillah. Ok. Malam Libata, bismillah.
So, alhamdulillah. A takbir. A takbir. Kuma alhamdulillah. Alhamdulillah. Madalla. Gode wa Allah, kuma mun gode masa. Dalilin godiyan ba a ɓoye yake ba, kamar da muka yi addu'a cewa Allah sa wannan zama na tafsiri da za a fara, Allah sa a gama shi lafiya lau, kuma insha Allah an gama lafiya. Kuma mun ce mun gode wa Allah daga farko da ainihin dama da ya ba malam ya samu ziyartar mu, kuma mun daɗa wannan godiya. Allah ya ce idan na ba ku wata ni'ima kun ka gode mani, zan ƙara muku. To muna fata wannan ni'ima da muka samu na ziyarar malam zuwa gare mu, Allah ya kara muna, Allah ya sa malam ya sake ziyarta mu ko bana ko wata shekara ko har shekaru masu zuwa. Insha Allah, Allah tabbatar mana da haka. Saboda haka ina ganin wannan zama insha Allah an kawo ƙarshe na yau, sai kuma wata rana insha Allah. Sai dai akwai masu addu'o'i, sannan akwai ɗan uwa Laftanar Husaini ya ce na ainihin neman addu'a ga mahaifinsa da Allah ya masa rasuwa a cikin 'yan watanni da suka gabata. Ina fata malam ya masa addu'a, da fata Allah ya gafarta masa. Akarmakallah.
To, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Akwai kuma jaririya ko jariri na Lantanar Bala ko? Me sunan jariri? Ba nan bariki ba ne. Ok, yana Kaduna. To Allah ya masa albarka, Allah ya raya shi akan sunna, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. To.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى أعمالنا، واجعل الجنة هي مثوانا ومصيرنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar garin Babanna, 'yan uwa musulmi, sai mu ce muna muku alhamdulillahi, ai muna taya ku godiya, ba ku kaɗai ba, da Allah ya kaddari wannan babban bakon ya sauka a wannan gari na Babanna saboda gudanar da ainihin tafsiri ma 'yan uwa musulmi a cikin wannan gari. A yini na ainihin 14 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. 14 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya dace da 19 ga watan ainihin 6 miladiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, shi babban bakon namu wanda yake bako ne amma kuma ɗan gida, a Sheikh Malam Abubakar Giro, wanda yake ɗaya daga cikin ainihin shugabanni na national, na jiha, wanda kuma yana da babban ainihin gaba a hannunsa na wannan tafiya na kungiya, domin shi ne chairman na working committee na ƙasa ga baki ɗaya. Duk inda za a yi wa'azi, ko birni ko ƙauye, kai ko da waje ne ma za a je ƙasashen waje ne, kamar yadda aka sani ƙungiyar yanzu ba Najeriya kawai ba, na international ne. To sai ya duba fa ya gani abubuwa sun tafi yadda ya kamata, sannan wa'azin ya tabbata. Saboda haka yau shine Allah ya ɗauko ya kawo a nan garin Babanna. Sa'ilin nan kuma shine jekada na wannan kungiya na ainihin isar da saƙonni na ƙungiyar nan, saƙonnin musulunci kusan duk ƙasashen Afirka ko kuma duk ƙasashen da dai ake musulunci, za ka iske yana da hannu a cikinsa. To yau mu alhamdulillahi Allah ya kawo mana shi a ƙasan Bargu, kuma a nan ƙasan Bargu sai yau gashi a Babanna, wanda yake wurare da dama suna neman ya tafi, Allah da ikonsa bai ba su sa'an ba, sai mu ne aka ba sa'an. Saboda haka a takbir kuma alhamdulillah. A bayan wannan akwai alarammansa ainihin Halil Yusuf Mamba yana nan tare da shi, wanda zai ci gaba da karanta ayoyi na abin da ya sauka cikin Ƙur'ani. Bayan haka nan gabatarwa a gurguje saboda lokaci, muna da a nan akwai sarkin Babanna mai girma Alhaji Isa Yarima. Sa'ilin nan akwai ainihin ɗan uwanmu, abokinmu, vice chairman na ainihin Bargu Local Government. Sa'ilin nan a tare da mu akwai ainihin magajin gari wanda yake sunansa ke ɗan abin nan nawa, so yana nan tare da mu. Sarkin Yagwaso, akwai sarkin Yagwaso kuma muna zuwa kan shi ai. Akwai sarkin Yagwaso wanda yake da shi ne ainihin magajin gari, amma yanzu kuma ai mai sarauta, yana da masarautan kanshi, don shi ma hakimi ne a wani gari. Sannan shi magajin gari kamar da na ambata. Sannan akwai Alhaji Sa'idu magajin gari. Ok, magajin gari sunan shi Alhaji Sa'idu ko? To alhamdulillah. So duka suna na wannan wuri da sauran. Akwai shugaban ainihin kungiya na nan garin. Sa'ilin nan a nan akwai shugaban kungiya na ainihin Bargu Local Government. Sannan akwai waɗanda ke tare da shi ko tare da malam da muka zo, akwai Malam Bashir ko Ashek Bashir. Sannan akwai Malam Alfa Ismail, Shi ma yana nan tare da mu da sauran su masu gabatarwa a wanda aka fi sani da PRO. Akwai Alhaji Sani Gora, duk 'yan ƙungiya mu sun san wayannan. Akwai Malam Baba, wanda duka mun rako malam don zuwa gabatar da wannan muhimmin aiki insha Allah. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba da microphone ga ainihin alaramma don a ci gaba da karatu. Bayan haka akwai kasusuwa na tafsiran da malam ke yi na nan cikin Bargu da kuma wasu garuruwa, da kuma kasusuwa wanda yake a cikin Najeriya da na waje gabaki ɗaya. Akwai wanda suka yi tare da Malam Kabiru Gombe, wanda yake ma'arufin ne shi ma. Sa'ilin nan akwai wanda suke haɗawa da Malam Abdulbasir. Duka wayannan kasusuwa suna nan. Akwai wanda ake sama taki an ka ce uwa makaranta ce, da sauran dai ire-iren wayannan kasussuka. Muna fata Allah ya samu amfana da wannan alkhairi da ya shigo mana wannan gari ta hanyar kasussukan, ta hanyar saurare. Allah, muna gode maka da ka bamu wannan dama. Da haka zan ba alaramma abin magana sai a ci gaba da karatu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa musulmin Babanna, a nan Borgu Local Government, Niger State, Nigeria. ‘Yan uwa musulmi baƙi da ‘yan gida, shugabanni da mabiya, musamman mai girma Vice Chairman Borgu Local Government, Alhaji Adamu Dodo Babanna, yayanmu kuma uban ƙasanmu, uban ƙasar Babanna, a ranka ya daɗe Sarki Alhaji Isa Yarima, da kuma hakimin Yagusu Alhaji Kasimu ko, da kuma magajin gari Alhaji Sa'id, shugabanninmu na ƙungiya Malam Yakubu Abdullahi da Malam Ali Libata, babban hafizin Alƙur'ani Alarama Halilu Yusuf Mamba, Niger State, Ustad Muhammad Bashir Umar Argungu, manyan malamai da suka rako mu da manyan 'yan agaji Dattijawanmu da su Alhaji Buba da sauran shugabanni da muka zo muka halarci wannan muhadara mai albarka a wannan gari na Babanna, da waɗanda muka faɗi sunansu da waɗanda ba mu faɗa ba, bisa girmamawa muna yi muku gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina jin bana shekaranmu 12 kenan rabonmu da wannan gari na Babanna. Gashi Allah cikin rahama shi ya sake dawowa da mu. Muna ba da haƙuri, da ya kamata mu fara karatun nan ƙarfe 2, mu tashi ƙarfe 4, gashi kuma mun fara har 3 da 'yan mintuttuka kaɗan. Za mu ɗan yi ajastar la'asar daga ƙarfe 4 zuwa 4 da kwata ko abin da Allah ya sawaƙe, sannan mu yi sallah insha Allah. A nan kamar yadda muka sani 'yan uwa, wannan addini ne na Allah, amana ce gare mu mu tashi mu yi iya abin da muka iya yi wurin ƙara ƙarfafa 'yan uwanmu musulmi su ci gaba da riƙon wannan addini da kuma karantar da su yadda wannan addini yake, mu kuma ja hankalin 'yan uwanmu banu Adam waɗanda ba su shiga wannan addini na musulunci ba. Kamar yadda muka sani ya ku bayan Allah, yau 14 ne ga watan Ramadan, hijira shekara 1437, ya zama 19 ga watan Juni, miladiyar haihuwar Annabi Isa in saha alaihi salatu wassalam shekara 2016. Iko na Allah da iyawashi da rahamarsa, kamar yadda aka sani, wanda a sanadin muka fara shigowa wannan ƙasa shine mai martaba Sarki Musa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Bayan wucewar shi mun zo tare da Alhaji Isiyaku Musa Jikan Toro, wanda ya sarauta shekara 4. Mun zo wannan gari wa'azi tare da shi yana sarki. Bayan shi shekara 2 na zamanin mai martaba a Sarkin Bargo Alhaji Senator Haliru a Ɗan Toro, Allah ya gafarta masa. Mun yi shekara 2 shi ma mun samu damar shigowa wannan gari. Yanzu kuma Allah cikin rahamar shi da ikon shi, mai martaba Sarkin Bargo Barista Alhaji Muhammad Thani Haliru Kitoro shi ne ya sake dawowa da ni wannan ƙasa bayan wasu lokuta a baya. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya taimake shi, Allah ya tsare masa masarautarsa Bargo Emirate gaba ɗaya, Allah kuma ya tsare Niger State, Allah ya tsare ƙasarmu Nigeria, balma Allah ya tsare dukkanin musulmi gabaki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, ayoyin da za mu karanta ba su wuce 9 zuwa 10 in Allah ya yarda, sai dai yana yiwa sun ƙunshi dukkan addinin musulunci gaba ɗaya. Muna roƙon Allah shi muna muwafaka, Allah ya sanya albarka cikin abin da za mu yi. Idan muka diba ƙur'ani ga yana a hannuwanku ko a gabanmu, Sura ta 42 ana kiranta Suratu Shura. In muka dibi aya ta 13, in Allah ya yarda za mu ga Allah yana jan hankalinmu da mu yi ƙoƙari mu zama abu ɗaya, mu dunƙule, mu yi riƙo ga wannan igiya ta musulunci, mu yi riƙo da wannan addinin musulunci kamar yadda Allah ya aiko manzon shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya fara yana cewa shara'a lakum min ad-dini.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana gaya ma dukkan musulmi na duniya, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Sai Allah ya ce shara'a lakum, Ubangiji ya shar'anta muku shari'a, ya shar'anta muku dokoki a cikin wannan addini. Addinin Musulunci addini ne mai doka, addini ne mai ƙa'ida. Ana shigan shi, ana fitar shi. Wanda ya shige shi zai cika wasu ƙa'idoji. Na farko, ya cika ma'anan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan kalmar shahada ita ce farkon abin da za ta shigar da kai addinin Musulunci. Ko ka gadi addini, in ba ka faɗin wannan kalma, akwai saura a cikin addininka. Balma ko kana cikin Musulunci, ana son wata rana ka dinga maimaita ta domin ka jaddada addininka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga jaddada imaninku da addininku da faɗin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Don haka wannan kalma, in mutum ya karanta ta, to ya yi alkawali, kuma wanda yawa alkawali shine Allah. Ya yi ma Allah alkawalin ba zai bauta ma kowa ba sai shi kaɗai. In ko ka yi alkawalin bautan Allah shi kaɗai, to dole za ka tsare dokokinsa domin addinin ka ya kafu, ya tsayu. Kamar yadda wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kishingide yake, wani hadisi ya ce masahabai, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir? Ba zan ba ku labari akan wasu mafi girman zunubai a duniya, mafi girman kaba'ira, zunuban da suna da haɗari mutum ya shiga kabari da ɗaya daga cikinsu, balle gaba ɗaya? Ƙalu bala ya Rasulallah. Sahabai suka ce muna so ya manzan Allah ka ba mu labari sallallahu ta'ala alaika wasallam. Ƙala al-ishraku billah. Annabi ya ce zunubi mafi girma shine shirki da Allah. In an ce shirki, kalmar Larabci ce, ma'ananta da Hausa tana iya ɗaukar ma'anan dabo, tana iya ɗaukar ma'anan tsahi, tana iya ɗaukar ma'anan duba, tana iya ɗaukar ma'anan kahi, tana iya ɗaukar ma'anar sakin hanya, ko ta ɓangaren aiki da aljannu, ko ta ɓangaren aiki da wasu fatu da yanke-yanke da ba da jini wa hakaza, ko kuma yin wani abin da ya saba ma ɗabi'ar ɗan adam. Ɗabi'ar ɗan adam, in ya ci wuta za ta ƙone shi. To in ya yi wani maganin da in ya ci wuta ba ta ƙone shi ba, shi ake ce ma sihir, shi ake ce ma camfi ko tsafi. Ko kuma ɗan adam in ya ɗauki wuƙa ya ɗura a cikin hancin shi, jini zai fita. Ko tsinke ya ɗura a hanci mai tsawo ya tura can cikin kai, to jini zai zuba, in ba Allah ya tsare ba zai mutu. To sai ka yi idanun mutane sun ga kayi kuma ka fita lafiya, to wani abu ka yi wanda ake ce ma sihir. Wannan sihiri ne, Allah ya sauƙaƙe. Saboda haka al'ishiraku billah, yin shirki da Allah, yana cikin babban laifi.
Na biyu, wa huququl walidain, wulaƙanta iyaye, tauye ma tsohuwa da tsoho haƙƙinsu na aihuwa, ko da su ba musulmai ba ne, wajibi ne ka ba su amana ta girman da Allah ya ba su. Balma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce furfura wannan in ta tsiro a kan gashin mutum ko a geminsa, ka ba shi wannan daraja, saboda tana ɗaya daga cikin abin da yake karramawa na Allah. Saboda haka mutum ya zan bai ganin kima iyayen shi, bai girmama iyayensa, yana ɗaya daga cikin babban laifi, da shi da shan giya duk ɗai. Abu na uku, ƙazaful mu'minatil gafilat, ka ware wata mace wadda bata ji ba, bata gani ba, bata taɓa zina ba, kuma babu shaidanni da suka tabbatar da ta yi zina, ka jehe ta da kalmar zina. Ta wannan yana ɗaya daga cikin babban laifi, in ji Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan da kuma shaida zur. Lokacin da zai faɗi wannan magana yana kishingiɗe, zai tashi zaune don ya ƙarfafa ma mutane muhimmancin wannan abu, sai ce: "Ala wa shahadatu zur, wa shahadatu zur, wa shahadatu zur." Yana ta maimaitawa, yana ɗaga murya kamar ba a ji ba. Har sahabbai suna cewa: "Wayyo, da ya bari haka ai mun ji." Wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna muku mugu mugun haɗari yin shaidar zur. Abinda baka ji ba, baka shaida ba, baka da yaƙinin ilimi a kai ne, ka zo ka furta shi a bakinka. Yana ɗaya daga cikin wannan haɗari na shaidar zur shine al'amarin da Hausawan Arewa da ƙabilu waɗanda ba su da ilimin tauhidi suka ƙirƙiro mana, shine kalmar da ake ce ma maita, maye. Na taɓa ɗaukan mataki na binciken wannan magana ta maita da kuma maye don in gane menene asalinta kuma daga ina ta samu tushenta. Daga cikin garuruwan da abin ya yi ƙaurin suna, akwai wani gari ɓangaren Rijau da ake ce ma Dusai. To na tafi Dusai wurin babban matsahin nan wanda suke ce ma Mayen Mayo. Ƙarshe dai abin da ni gane, yaudara ɗaya ce da kasuwanci da biɗar kuɗi. Na kuma tafi wani gari ƙauye nan duka Naija ne, nan wajen ɓangaren Ibeto da ake ce ma Sukuntumau. Shi ma Sukuntumau ƙarshe mun gane yaudara ce, don wani tsime ne da ake zuba ma giya. Shi ne ake tsime, ya tsuha, ya daɗe, ya zama maye, kuma sai a gauraya shi da giya. In mutum ya sha ya faɗi, ya ta shure-shure, ya yi ta faɗin duk abin da ya ga dama, a ce ce kai ka ciwa ne, ce ni ni ciwa ce, ni ni ciwa ne, ni ni ciwa ne, ni ni ciwa ne. Wa'annan abubuwa na Dusai duk sun ƙare, an gane ƙarya ne. Yanzu kun bajin labarin maganar Dusai. Abin da ya shafi Sukuntumba wanda ake cewa ka tai da zakara, yanzu wannan labari ya ƙare, kun bajin labarin ɗuriyar maganar nan. Yanzu wanda aka layi shine Wushishi, wani matsahi da ya bulli ƙauyen Wushishi nan Niger. Mun zo Wushishi.